Salamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Mai martaba Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar ya jaddada cewa duk waɗanda ke ɗaukan makami suna kisan jama'a da sunan addini za su fuskanci mummunan hukunci daga Allah. Sarkin Musulmin da shugaban ƙungiyar haɗin kan mabiya addinin Krista da suke shugabantar ƙungiyar sasanta addinai a Najeriya sun zo Jos, jihar Plateau ne don yin jaje wa al'ummar jihar kan rikicin da ya rutsa da rayukan jama'a da dama a wasu sassan jihar. Mai martaba Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar ya nanata cewa idan har gwamnati bata ƙara yunƙuri kan huruminta na hukunta masu laifi ba, to lallai za su ci gaba da hallaka rayukan jama'ar da basu ji ba basu gani ba. Sarkin Musulmin ya ce duk wanda ya ɗauki makami ya kashe wani da sunan addini zai shiga wuta ne santa, ba aljanna ba.
They can't pick up weapon and shout Allah and then kill somebody and think God will not forgive you.
Ba za ka ɗauki makami kana cewa Allahu Akbar ka kashe mutum ba, Allah ba zai yafe maka ba, dole ne jama'a su kare rayuka ba wai hallaka su ba. Sarkin Musulmi ya ce abin da ya faru tsakanin ƙasar Amurka da Afghanistan ya nuna ƙararra cewa Najeriya na buƙatar 'yan ƙasar su haɗa kansu ne don ceto ƙasar daga rugujewa maimakon dogaro da tallafin ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙungiyar haɗin kan mabiya addinin Krista a Najeriya, Rabaran Samson Olasupo Ayokunle, ya ce burinsu shine tabbatar da zaman lafiya da haɗa kan mabambantan addinai a Najeriya.
Tenets of our faith, killing is a sin to us.
Shugaban na CAN ya ce kisan mutum ba aƙida ce ta addinin mu ba, kuma zunubi ne. Rabaran Olasupo ya kuma buƙaci sanya matakan gaggawa don ceto ƙasar daga watsewa. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya yi Allah wadai da kashe-kashen da wasu ke aiwatarwa, ya kuma jaddada muhimmancin zaman tattaunawa a matakin hanya ta samun waraka.
His administration believes in justice and shall mobilize all resources to bring the criminals to justice.
Ya ce wannan gwamnati ta amince da adalci kuma za ta yi duk mai yiwuwa wajen gurfanar da masu laifi su fuskanci hukunci. To sai dai a daidai lokacin da ake gudanar da wannan taro ne 'yan bindiga suka sake hallaka wasu mutane uku kan hanyar su zuwa gona a ƙauyen Kwacidu a ƙaramar hukumar Basa, inda bayanai ke cewa an hallaka wani makiyayi guda a yankin a yayin da yake kiwo. Lamarin ya auku ne kwanaki kaɗan bayan ɓangarorin Fulani da ƙabilar Irigwe sun yi taron tabbatar da zaman lafiya da gwamnan jihar Simon Lalong. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
Shugaban hukumar ICPC wanda yake zama ɗaya cikin manyan lauyoyi na ƙasa wato SAN, Bolaji Owasanoye, ya bayyana haka ne a wani jawabi da ya saki a rubuce wanda mai magana da yawunsa Azuka Ogugua ya raba wa manema labarai a Abuja a wani mataki na bada shawara ga masu ruwa da tsaki a ƙasar. Owasanoye ya ce ya kamata a yi nazari sosai kan alaƙar da ke tsakanin rashawa da rashin tsaro idan ana so a shawo kan matsalar. Owasanoye ya ce idan hukumomin gwamnati masu sa kayan sarki suka haɗa kai wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, to babu shakka za a samu sauƙin rashin tsaro. Amma ga ƙwararre a tsangayar tsaro na ƙasa da ƙasa Dr. Yahuza Ahmed Getso ya ce lallai akwai abin dubawa a wannan magana, duk da cewa akwai wani muhimmin abu guda ɗaya da sai an magance shi.
To hanya da dabara ita ce guda ɗaya kankat wacce idan ta samu dukkanin abin da ake magana da cin hancin da sauransu duk za su dawo. Ita ce kalmar kishin ƙasa, wato abin da ake cewa patriotism. Wannan wani abu ne wanda ya yi ƙaura, ya yi hijira, ya yi tafiya, kuma tafiyar da babu sallama, kuma ba a san lokacin da zai dawo ba a tsakanin 'yan Najeriya. Matsawar kowane ɗan Najeriya zai sanya wa kanshi da zuciyar shi cewar yaya ƙasata take kuma yaya kamata in kishinta. Za a yi maganin matsalar jami'an tsaro, za a yi maganin matsalar hukumomin gwamnati da ƙaunar ƙasa da sha'awa da yin abin don ƙasar.
Shi ma ƙwararre a harkar zamantakewan ɗan adam kuma mai fashin baƙi a al'amuran yau da kullum, Abubakar Aliyu Umar, ya ce baya ga dubban dalilai da suka taru suka yi wa al'umma da baibayi, akwai wani guda ɗaya da sai an kawar da shi kafin a samu daidaito a ƙasar.
Ba wani umul aba'is babban matsala da ya jawo mana rashin tsaro irin kwaɗayi. Shi ko kwaɗayi umul aba'is ne na kowane masifa da ba a tunani. Kwaɗayi suna ɗaya ne amma yana da rassa ba su da iyaka. Shi cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin matsalolin kwaɗayi, domin in babu kwaɗayi ba abin da zai kawo cin hanci da rashawa. Kowa zai zamanto yana da wadatar zuci da shauransu. To bayan haka kuma su mutane.
Abin da suka ga na sama suna yi shi yasa shi wannan cin hanci da rashawa ya zama ruwan dare ko ina. Yanzu da ka kira sunan ɗan Najeriya a kowace ƙasa, suna jin Najeriya kawai abin da yake faɗowa a zuciyarsu kafin tunanin wani abu cin hanci da rashawa. To magana matsalar tsaro yau da babu cin hanci da rashawa wannan, ina tabbatar ma da jama'a cewa da yanzu mun samu sa'ida akan rashin tsaron nan.
Manazartan sun ce za a jima ana tafka muhawara akan wannan batun, wanda a yanzu haka duk dandalin da ka buɗe a yanar gizo sai ka ga martani akan harkar tsaro da yadda yake ƙara ta'azzara a ƙasar, duk da ƙoƙarin da mahukunta ke cewa jami'an tsaro suna yi a kullum.